أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Mahdiyul Muntazar. Kamar yau da kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sheikh Yusuf Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam daman halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, masha Allahu, masu kallonmu, kafin dai mu shiga cikin shirin, kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah, sai a dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To, masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Idan ba mu manta ba, satin da ya gabata malam ya yi mana karatu ne dangance da abin da ya shafi tabbatarwa da kuma hadisan da manzon Allah ya kawo wanda suke tabbatar cewa akwai Imamul Mahdi alaihi salam. To kuma bayan wannan tabbatuwar akwai Imamul Mahdi, yanzu tambayan da za ta zo ma kowane mai kallonmu ita ce, za a so a gane cewa tunda manzon Allah ya ce Imamul Mahdi daga cikin ɗiyan Fatima ne, to ana so a gane daga Hassan Mujtaba ne ko kuma daga Imamu Hussein alaihi salam. Wanda wannan shine tambayan da nake so in fuskanta ma malam. Sai a kasance tare da mu domin jin amsan tambayan. Akarmakallahu, a zaman da ya gabata kun tabbatar muna daga cikin sharuɗin Imamul Mahdi ya kasance Bahashimi ne kuma ɗa ne ga Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. To sai dai tambaya wadda yake ita ce ta asasi wadda za ta yi gaggawa ga hankalin kowa, shin daga Imamu Hassan ne za a samu Mahdi ko kuma daga Imamu Husaini? Akarmakallah, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kafin komai muna taya al'ummar musulmi murna da zagayowar ranar da aka fara wa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayi. Wanda babu shakka rana ce da za mu ci daga wannan ranar ce Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama ya tashi da aikin shiryarwa akan abin da ya shafi annabtakarsa ta wannan duniya din. Babu shakka daga cikin abubuwan da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tarbiyyantar da al'ummarsa, ya yi iya ƙoƙari tare da cewa shine mafi kammalar hankali. Kamar yadda yake faɗi, ban taɓa magana da wani mutum ba daidai da hankalina ba. Amma tare da haka Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya yi ƙoƙari ya tarbiyyantar da al'ummar shi akan su rinka amfani da hankalinsu, su rinka aiki da hankalinsu, kar da su kashe hankalinsu, kar da su yi ƙanƙamo da daskarewa akan abin da ya shafi hankali. Wannan yake cewa yasa yake cewa umirna an nukallima nasa ala qadri uqulihim. An umarce mu mu yi magana da mutane daidai hankalinsu, saboda mu rinka tarbiyyantar da su, ya zama cewa su ma sun iya amfana da hankalinsu. Yaushe za mu iya tarbiyyantar da su mu yi musu magana daidai da yadda hankalin nasu zai iya aiki? Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa wa shawirhum Ka yi tatte ba ya shawara da su, saboda ta wannan shawaran zai taimaka gurin Kammala musu hankalinsu.
fil amr. Hankali sosai.
Duk mutumin da ka ji yana aji hankalinka, ko kada ka yi amfani da hankali, ko ka yi ƙanƙamo da daskarewa, wane kake bi, wane ya fi ka kammalar hankali, ka tabbata ya tashi a kan turba Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzan Allah bai zo da al'ummar musulmi su aji hankalinsu ba. Daga cikin abubuwan da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tarbiyyantar da al'umman musulmi, ba rigima ba ta ce na ce, shine hatu
burhanakum in kuntum sadiqin.
Mutum in ya yi da'awa, ba kallon za kai wane ne yake faɗi ba, me ya faɗa ba, lala me dalilin shi. Idan ya kawo dalili da yake karɓaɓɓe, sai a karɓa. Bai kawo ba, sai ya zama an aje mishi abin da ya kawo. Babu shakka mutumin da ya zo mana da waɗannan baiwarwaki da wasu baiwarwakin da ba lokaci mu ambata, ya cancanta ranar da aka fara aiko shi ya zama rana ce ta murna da yin tabriki da kuma wa 'yan uwa barka da kuma tuna musu cewa ga fa abin da wannan da kuke murna da ranar fara aiko shi ya zo muku da shi.
Da shi, na'am.
Malam Mustapha, wannan zai zama muƙaddima ta shiga bahasinmu. Cewa daga yanzu bahasin da za mu fara bahasi ne yana da buƙatar insafi da adalci, mu rinka halarto da wannan koyarwar da Alkhatam ya kawo muna. Hankalinmu ya rinka aiki. Maganar shari'a saɓanin hankali tana da gyara. Shari'a bata zaɓa ma hankali ba, amma ta fi hankali yalwa. Za ta iya kaiwa ga abin da hankali bai kai ba, amma ba tana nufin shari'a daban
hankali daban ba.
Akwai buƙatar ya zama mu yi amfani da hankalinmu. Wannan na farko. Abu na biyu, muna da buƙatar abu na biyu da na yi bayani Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da shi, shine hatu Burhanakum in kuntum
burhanakum. sadiqin. Na'am.
Malam Mustapha, wannan mas'alar tana daga cikin mas'aloli da aka kai ruwa rana. Ƙila wa ƙala ta yi yawa a tsakanin malamai. Wanda kuma insafi da adalci tana daga cikin mas'alolin da malami zai bayyana cewa da gaske malami ne ko ba malami ba ne. Da gaske ma'abuci bincike ne ko ba ma'abuci bincike ba ne. A tashin farko za mu iya cewa abin da ya shafi makaranta Ahlul Baita alaihi salam, babu shakka, babu kokonto, ba iskali, ba shubha, ba raibu cewa Imam Mahadi alaihi salam zai zo ne daga tsatson Imam Husaini alaihi salam. Illa a nan wasu jahilai daƙiƙai waɗanda ba sa ganewa, in ana wannan matsala wai sai su rinka jingina matsala ɗin da ta'assubanci, cewa wai abin da ya sa su ci asalin Shi'a ga baki ɗaya ta samu asali ne daga Farisa. Saboda haka da ya zama cewa Imam Zainal Abidin mahaifiyar shi ba Farisa ce, wannan ya sa 'yan Shi'a suka dage da cewa dole a imma ga baki ɗaya su zama jinin Imam Husaini Wanda alhaƙu wal insafu mai faɗin wannan maganar, kamar yadda na faɗi, jahili ne, daƙiƙi ne, bai san yadda al'amurra suke ba.
alaihi salam. Na'am.
A dunkula, a taƙaice, wannan ba ta da wani alaƙa da ta'assubanci, musamman muka yi la'akari da cewa shi an ci ba wai ya fara ba ne daga ƙasashen ajamawa ba, lala, shi an ci a cikin Larabawa ya fara. Bayyanannen musulunci shi kanshi a lokacin Khalifa Umar ya je Farisa. Kafin kalifancin Khalifa Umar, tun lokacin Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam akwai 'yan Shi'a.
Sosai.
So wannan mushkilar ba ta da wani alaƙa da ta'assubanci. Ƙari akan haka, da a ce ta'assubanci ne, akwai a imma ɗin da fararen fata ba za su karɓe su a matsayin imamai ba. Ɗauki misali Imam Jawad alaihi salam, kamar yadda dalilai na tarihi suke tabbatarwa, baƙi ne irin mu. Gashin shi irin gashin mu ne, gashi ne mai laushi, Malam Mustapha, ba irin na fararen fata ba mai kama da gashin doki ba, Maulana, daskararre mai abin nan. Gashin shi, kamar yadda tarihi yake tabbatarwa, gashi ne irin namu. Kaga da ta'assubanci ne, duk mutumin da ya zama cikin farare ba za su da a ce ta'assubanci ne, farare ba za su karɓi Imam Jawad alaihi salam a matsayin imami ba.
da su wanda yake fari ne da ba za su Sosai.
Yana ɗan Afirka, malam. So wannan mushkila ce ba ta da alaƙa.
Da ta'assubanci, mushkila ce tana da alaƙa da hatu in kuntum sadiqin.
burhanakum Na san wannan maganan da kuka ɗauko, akwai masu kallon da suna so su ji ƙarin bayani dangance da Imamu Jawad, amma dai mu jinkirta shi har wurin
Imam Jawad safi baki ne irin mu, Malam Mustapha, kuma da na ce gashin shi mai laushi ba ta'assubanci ba ne, Malam Mustapha.
Insha Allah.
Insafi gashin mu ya fi na farare, Maulana. So wannan abin da ya shafi wannan matsalar, saboda haka ba ta da wani alaƙa da ta'assubanci. Kawai menene dalili? Dalili yana hukunta cewa Imam Mahadi alaihi salam ya gangaro ne daga tsatson Imam Hassan alaihi salam, ko kuma yana hukunta cewa ya gangaro ne daga Imam Husaini alaihi salam.
Husaini alaihi salam.
Sai ya zama ka'ida shine na hannu abna'ud dalil.
Dalil.
Idan dalili ya tabbatar, shikenan. Malam Mustapha, idan muka kalli zantukan malaman sunna, wannan kaga a Shi'a ba shakka ba raibu cewa jinin Imam Husaini alaihi salam. Idan muka zo muka kalli zantukan malaman sunna, za mu iya cewa sun yi saɓani. Akwai malaman sunnan da suna da ra'ayin cewa Imam Mahadi alaihi salam jinin Imam Husaini alaihi salam ne. Yan uwa masu kallon mu, masu wannan ra'ayin a malaman sunna sun fi mutum 100 da wani abu, Malam Mustapha.
Na'am, wanda suka ta cewa Imamul Mahdi daga jinin Imam Husaini ne.
Waɗanda sun rubuta littafi kuma a daidai gwargwado mai bincike hannun shi zai iya kaiwa ya zuwa ga zantukan malaman, waɗanda zantukan su za mu iya cewa sun zo a littattafai, in mutum ya yi bincike hannun shi zai iya kai sama da mutum 100 masu ra'ayin cewa Imam Mahadi alaihi salam ɗaya ne daga cikin jinin
Imam Hussein alaihi salam. Na'am.
Ɓangare na biyu su ne masu ra'ayin cewa Imam Mahadi alaihi salam jinin Imam Hassan alaihi salam ne. Fil a'ammil aghlab salafawa su ne salafawa. Wannan yasa kuma da ya zama salafiya su suke wakiltar addinin musulunci, su suke wakiltar ahlus sunna, sai ya zama cewa ra'ayinsu, wato ba ina cewa a hakika ne ba, yanda suka mai da kansu, su yanda suka mai da kansu.
yanda su suka
Sai suka zo wannan ra'ayin nasu na cewa Hasani ne, sai suka mai da shi ra'ayin ahlus sunna gabaki ɗaya. Kana magana za su ce ma a mahangar ahlus sunna, ala gafarta malam, ka ce a mahangar salafiya, ko kuma idan kai malami ne ka ce a mahangata. Amma ba ka ce a mahangar ahlus sunna ba.
Tunda akwai waɗanda suna da ra'ayi saɓanin haka nan.
mutanen da suna da ra'ayin da ya saba ma wannan, kuma suna da dalilansu, kuma malamai ne a duniya karatu, ba jahilai ba ne. Amma in muka kalli hadisai, Malam Mustapha, cewa yanzu bari mu zo mu tambayi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai wani hadisi mai nuna cewa Imam Mahdi alaihi salam Husaini ne, dan Imam Husaini alaihi salam ne, ko babu?
Na'am.
Akwai hadisi mai nuna cewa Hasani ne ko babu? Idan akwai hadisan nan gabaki ɗaya, wanne ne ya fi dalalar shi, abin da yake tako da shi, ɗauke da shi, ƙara'in da dalilai na tarihi suke tabbatarwa? Zai iya yiwuwa mu yi jam'i ɗinsu ya zama Imam Mahadi alaihi salam ɗin lokaci ɗaya Husaini ne kuma Hasani ne, ko ba zai iya yiwuwa ba? Wannan insha Allah subhanahu wa ta'ala a hankali a hankali, daidai gwargwado za mu yi ishara da waɗannan abubuwa ɗin. Amma tashin farko bari mu fara da ra'ayin masu cewa Imam Mahadi alaihi salam ɗaya ne daga cikin jikokin Imam Husaini alaihi salam. Bari mu fara kawo hadisan da suka gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam masu tabbatar da cewa Imam Mahadi alaihi salam ɗaya ne daga cikin jikoki ko 'ya'yan Imam Husaini alaihi salam. Za a haska mana wannan hadisi ɗin, shafi na 57, yake cewa alhadisu thadis fi annal Mahdi huwa al-Husaini. Yace an Huzaifa قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرنا بما هو كائن. ثم قال لو لم يبقى من الدنيا إلا يوم واحد لطول الله تعالى ذلك اليوم حتى يبعث رجل من ولدي اسمه اسمي. فقام سلمان فقال يا رسول الله، من أي ولدك هو؟ قال من ولدي هذا. وضرب بيده على الحسين.
Wannan hadisin daga Huzaifa yake cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mana huɗuba, ya tunatar da mu abubuwan da bima huwa ka'in. Ya yi mana wa'azi, sun maƙala, sannan yake cewa da a ce ba abin da ya rage ma duniya face yini ɗaya, da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawaita wannan yinin hatta ya ba'atha rajulan, har ya aiko wani mutum. Kaga ɗan aike ne. Za a aiko shi ne da aiki na musamman. Yake cewa wannan mutumin da za a aiko min wuldi, yana daga cikin ‘'ya'yana. Ismuhu, sunan shi, ismi, irin sunana ne. Faƙama Salman, wannan shine ka'ida. Salman sai ya tashi, manzon Allah ya ce za a aiko shi, yana da suna. A bisa ka'ida irin waɗannan abubuwan, in manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayanin su, sahabbai sukan tambaye shi. Faqama Salman, sai Salman ya tashi, faqala, ya ce, ya Rasulallah, min ayyi wuldika huwa? Wanne daga cikin 'ya'yanka? Saboda mun san ba ɗaya ɗaya kake da shi ba. Ya ce min waladi hada. Imam Husaini alaihi salam yana zaune gurin, sai yake cewa zai gangaro ne daga wannan ɗan nawa. Wa daraba biyadihi ala Husaini, sai ya buga hannun shi akan Imam Husaini alaihi salam. Da ya ce haza, wala Allah ya san nan gaba wasu wala Allah za a iya tawilin haza. Kamar yadda aka yi amma man kuntum maulahu fa hadha aliyun maula maulana. Wasu ruwayoyin da ba su da haza, wala Allah wani nan gaba zai iya cewa Ali yana nufin maɗaukaki, maɗaukaki yana da yawa. Sai manzon Allah ya ce haza. To da Imam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waladi hadha, wa daraba bi yadihi ala al-Husayn alaihi salam, sai ya buga hannun shi akan Imam Husaini alaihi salam saboda ya nuna cewa ɗan shi da Mahadi alaihi salam zai fito daga gare shi shine Imam Husaini alaihi salam. Za a haska mana sunan littafin Al-Arba'una Haditha fil Mahdi, marubucin littafin Alhafiz Abu Na'im Al-Isfahani, wanda yake ɗaya ne daga cikin malaman sunna, wafatinsa shekara ta 430, ta hakikin Ali Jalal Bakir, shafi na 57. Malam Mustapha, za mu iya cewa hadisi na farko, wanda kuma zahirin unwanin hadisin yana nuna shi Alhafiz Abu Na'im al-Isfahani ya yadda da cewa Imam Mahdi
Mahdi alaihi salam Husaini ne.
Husaini ne, dan Imam Husaini alaihi salam ne. Da ya zama cewa fil a'ammil aghlab wannan littafin Al-Arba'una Hadisa fil Mahdi, zaka ga ba kowa hannun shi yake kaiwa ya zuwa gare shi ba. Kamar yadda wani lokaci in kana binciken littattafai zaka ji masu ta hakiki suna mun je akwai littafin amma hannunmu bai kai Ya zuwa gare shi ba.
bai kai gare shi ba.
La mushkila, bari mu nakalto ɗaya daga cikin abin da malaman sunnan suka nakalto wanda zai ƙara tabbatar da cewa wannan hadisin da muka nakalto akwai shi a littafin, wanda hannun shi ba zai iya kaiwa ga littafin ba, la akalla zai iya kaiwa ga wannan littafin da za mu nakalto yanzu. Za a haska muna hadisin. Yake cewa an Huzaifa qala khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam فذكرنا بما هو كائن، ثم قال لو لم يبقى من الدنيا إلا يوم واحد لطول الله عز وجل ذلك اليوم حتى يبعث فيه رجلا من ولدي اسمه اسمي. فقام سلمان الفارسي فقال يا رسول الله، من أي ولدك؟ قال هو من ولدي هذا، وضرب بيده على الحسين. أخرجه الحافظ أبو نعيم في صفة المهدي.
Na'am.
Marubucin wannan littafin yake cewa daga Huzaifa, hadisin da dai muka faɗi ne, cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi masahabbai huɗuba. Daga cikin abubuwan da ya gaya musu akwai cewa ko da duniya yini ɗaya ya rage ya zama duniya ta tashi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawaita wannan yini ɗin har ya aiko da wani mutum daga cikin 'ya'yan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda aikin shi shine ya cika duniya da adalci bayan an cika ta da zalunci. Yake cewa sunan shi kuma irin sunana ne. Faqama Salman al-Farisi, sai Salman al-Farisi ya tashi yake cewa ya manzan Allah, Daga wani ɗa cikin 'ya'yan naka zai fito? Musamman da sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗin cewa Imam Hassan alaihi salam da Imam Husaini alaihi salam 'ya'yan shi ne. Har ta kai ga cewa Imam Ali alaihi salam har a cikin gida idan zai kira Imam Hassan da Imam Husaini, ko ɗaya daga cikinsu, yakan kira shi da ɗan 'yar manzon Allah. Shi yasa ko a cikin gida sauran 'ya'yan shi yakan kira su da 'ya'yan shi, amma banda Imam Hassan da Imam Husaini alaihi salam. Kuma yakan gaya ma 'ya'yan nashi, waɗannan da kuka ji ina ce musu 'ya'yan manzan Allah, shi kan shi Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam haka yake kira su. Saboda haka tunda Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana kiran su da 'ya'yan shi, nema in zan kira su koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zan kira su yanda Alkhatam yake kira.
Na'am, akramakallah, kafin ku je gaba kenan, a ƙarƙashin waɗannan hadisai biyu da kuka karanta, za mu fahimci abu biyu. Na farko, Imamul Mahdi zai kasance ne Husaini.
Husaini.
Na'am. Natija na biyu shine kaman yanzu shi Salmanul Farisi yana koya mana yadda za mu yi mu'amala tare da malamanmu. Sanda suka faɗi wani abu da ba mu sani ba, kenan sai mu tambaye su.
Wannan nukta ce muhimmiya, kuma duk mutumin da ya bibiyi abin gan rayuwar sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai ga cewa sukan yi tambaya.
da manzon Allah sallallahu
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi muhim, ya faɗi wata magana, sukan yi iya ƙoƙari alkhatan ya zama ya warware zare da abawa a kai. Wannan magana ɗin, wannan hadisi ɗin da muka naƙalto, za a haska muna sunan littafi ɗin, Aqdud Durar fi Akhbaril Muntazar, marubucin littafin Al-Maqdisi Ash-Shafi'i Yusuf na Yahaya, wafatin shi shekara ta 685, shekara ta 1428, bugu na uku, shafi na 46. Yan uwa masu kallon mun, hadisan da nake nakaltowa kama daga na farko har zuwa yanzu duka ina nakalto su ne a littattafan Ahli Sunna, ba wai ina nakaltowa a littattafan Shi'a ba.
Ahli
Malam Mustapha, daga cikin hadisan da suke tabbatar da wannan, akwai wani hadisi da aka ruwaita cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana magana da As-Siddiqatul Kubra Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Za a haska muna hadisi din. Yake cewa: ya Fatima, inna ahla bait أعطينا ست خصال لم يعطها أحد من الأولين ولا يدركها أحد من الآخرين غيرنا أهل البيت. نبينا خير الأنبياء وهو أبوك. ووصينا خير الأوصياء وهو بعلك. وشهيدنا خير الشهداء وهو حمزة عم أبيك. ومنا سبطا هذه الأمة وهما ابناك. ومنا مهدي الأمة الذي يصلي عيسى خلفه. ثم ضرب على منكب الحسين فقال: من هذا مهدي الأمة؟ قلت: هكذا أخرجه الدار قطني صاحب الجرح والتعديل. Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana lallashin As-Siddiqatul Kubra, yake ce mata: ya Fatima,
Salamullahi alaihi.
Mu ahlul baiti an ba mu abubuwa guda shidda da mutanen da suka gabace mu ba a ba su irin wannan abin ba. Awwaluna da suka gabata ba su da irin wannan muƙamin. Ya ce: wala yudrikuhu ahadun min al-akharina. Masu zuwa nan gaba kuma ba wanda zai kai ga waɗannan abubuwan da aka ba mu in ban da mu ahlul baiti alaihi salam. Wato Allah ya yi muna wata baiwa da mutanen awwalina da akhirina ba sa da irinta. Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: nabiyuna, annabin da aka ba mu, khairul anbiya'i, shine mafificin annabawa. Wa huwa abuki, kuma shine babanki. Wa wasiyuna Wasiyin mu da aka ba mu khairul awsiya, ya fi duk sauran wasiyan annabawa. Wa huwa ba'aluki, shine mai gidanki. Shahidin mu da aka ba mu shine mafi alkhairin shuhada. Shine Hamza, baffan babanki. Minna, a cikin musibta hadhihi al-umma. Wannan asbatu ɗin da Allah yake faɗi a Alƙur'ani, asbatun wannan al'umma a ina suke?
Na'am, su ne ɗiyan Fatima Zahra.
Asbatun wannan al'umma su ne 'ya'yanki. Ya ce minna, daga cikin mu mahadi ɗin wannan al'ummar yake. Me ya sifar shi? Ya ce allazi yusalli Isa khalfahu, wanda Annabi Isa zai yi sallah a bayan shi. Thumma daraba ala mankibil Husaini, sai ya bugi mankibi, Kafaɗa.
Na'am. Kafaɗa, na'am.
Kafaɗar Imam Husaini alaihi salam. Faqal, sai ce min hadha, daga wannan ne mahadiyul umma. Mahadiyul umma daga wannan zai fito. Mai littafin ya san wala Allah mutane ahlus sunna suka karanta za su iya ga wannan hadisin ya fi girma ba.
Za su ce
Qultu, sai ya ce haka za akhrajahu ad-Daruqutni. Ad-Daruqutni haka ya fitar da shi yanda kuka gana kawo shi. In kuna da iskaliya, koma ga Addaru Qutni.
To aje a koma gare shi kenan.
Yana so ya gaya min mai karatu cewa Darul Qutni wane ne, sai ce sahibul jarhi wa ta'dil. Kar ka ɗauka wani mutum ne da Basit, wani simple ne ko wani bakal ne malam.
basita hakan ga.
Mun ce ko mu ce wani, ban san da Hausa me zan ce mishi ba, amma dai bakal muke cewa a yaren ɗaliban Hausa malam. Ya zama cewa kar ka ɗauka wani mutum ne dai kamar yanzu bai da wani Alaka da harkar karatu.
Kamar wanda yake dai bai da alaƙa da harkar ilimi.
Kawai wani mutum ne da yawa karatu shiga shigula ce. Lala, sahibu jarhi wa ta'dili. A duniyar gyaran fuska a ilimin hadisi yana da kima da daraja, kuma har ta kai ga ya yi ma Bukhari da Muslim gyaran fuska, kuma malamai sun yadda gyaran fuskan shi akan Bukhari da Muslim a muhalli yake.
Karɓu.
Har da malaman salafiya wasu daga cikinsu sun yadda gyaran fuskar da Addaru Qutni ya yi ma Bukhari da Muslim a muhalli yake. Saboda haka ba baƙal ba ne.
Na'am, idan ya kai wannan marhala ta yi ma Buhari da Muslim
gyaran fuska, kuma malaman karɓi gyaran fuska shi, kasancewa ya san ilimin hadisi.
lalle babban mutum.
Saboda aka marubucin littafi yake cewa Addaru Qutni haka ya fitar da shi. Kuma ku sani ba baƙal ba ne, sahibul jarhi wa ta'dil ne. Wannan hadisi ɗin a ina ya zo? Za a haska mana sunan littafin Albayan fi akhbari sahibin zaman Alganji Ashafi'i, ba Shafi'i ne, Muhammad ibn Yusuf, wafatinsa shekara ta 658. Littafin da muka yi amfani da shi bugun Daru Ihya Turasi Ahlul Bait ne, shekara ta 1369 shamsiya, bugu na biyu, shafi na 502 zuwa shafi na 503. Malam Mustapha, ko iyanan muka tsaya, babu shakka masu kallon mu za su san cewa akwai hadisai da malamai suka ruwaita, kuma malaman da suna karɓa sunan malamai. Cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana cewa Imam Mahdi alaihi salam ɗaya ne daga cikin tsatson Imam Husaini alaihi salam.
To akarmakalla, masha Allah, muna godiya. Gashi kuma lokaci yana hararen mu, ban san ko za mu je.
Malam Mustapha, za mu iya tafiya hutun, mun dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
To insha Allah. To masha Allah, masu kallon mu, da fatan ana amfanuwa da karatun da malam yake mana, kuma gashi lokaci ya kawo jiki. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo insha Allah malam zai ci gaba da inda ya tsaya. Sai a dakace mu.
Allahu akbar mabuɗin waƙata. Duka.